Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Hassan. A yau insha Allahu na zo mana da bidiyo mai matuƙar muhimmanci akan wannan mining na Pi Network. Wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku creating ɗin wallet, saboda sun ba da dama kowa ya buɗe wallet, kuma za mu nuna muku yadda za ku buɗe wallet ɗin da kuma yadda za ku tura coins ɗinku na Pi Network daga wata wallet zuwa wani wallet. Ma'ana ka tura abokinka ko abokinka ya tura maka, ko kuma wanda ka saya ka tura masa, ko wanda ya saya tura maka, da kuma contact address. Pi Network dai yana ta ƙara daraja, kuma coins ne mai matuƙar daraja sosai wanda yanzu samun sa ake kawai ta hanyar mining. Saboda haka kar ku yi wasa da wannan daman. In har baka rijista na Pi Network ba, za mu ajiye muku link ɗin yadda ake rijista da komai da komai a description na wannan bidiyon ɗin da kuke kallo. A ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu dai, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Ga app na Pi Network, ga wanda yake mining dama ya riga da ya san shi, kana dannawa zai kawo ka nan. Kuma gashi nan an ce create wallet. Kawai sai ka zo ka danna shi kai tsaye, su suka ba da dama kai create na wallet, zai kawo ka nan gurin da kake gani. Sai ka danna wannan gurin kamar haka. So kana danna wannan gurin zai kai ka Chrome browser naka ko wata dai browser, sai ka danna ka shiga. So kana shiga zai kama searching domin ya baka dama ka yi create na wallet. So gashi kamar yadda kuke gani, yanzu yana search yana bamu dama create na wallet. To gashi nan yanzu zai kawo ka guri kamar haka, sai ka zo ka danna nan inda aka sa wallet. Idan baka da abun nan Pi browser, za ka yi downloading ɗinta Pi browser, sai ka bi wannan hanyar. Gashi nan ya ce create wallet. So nan za ka zo ka danna dama already in za ka yi create sabon wallet, dama mu za mu yi yanzu. Kawai sai mu danna wannan gurin ɗin. So za ka ɗan jira shi kaɗan, yanzu gashi yana searching. So gashi nan wannan rubutu da kuke gani, wannan da kuke gani shine password ɗinka, wanda idan har ka sake ka rasa wannan, za ka rasa abun nan yadda za ka cire coins ɗinka. Za ka iya ka taɓa nan ka yi copy. To gashi yanzu mun taɓa nan mun yi copy, sai ka je ka kai saving ɗinsa wani guri, ko kuma ka tsaya ka rubuce su a takarda, ka tabbatar ka rubuce su daidai yadda ya kamata, yadda yake kama hakan nan, ka rubuce su, ka rubuce su sosai. Wannan suna da matuƙar muhimmanci, kar ka sake kai wasa da su. Ko ka yi screenshot ɗinsu sai ka rubuta, bayan ka rubuta kuma ka tabbatar kar ka bar screenshot ɗin a wayanka, saboda gudun kada ka zo ka wataran ko wayanka ta faɗi ko ta je hannun wani ya je shi ma copy. Ka tabbatar ka rubuce ko ka yi copy, kawai sai ka danna wannan gurin. So kana dannawa, muna tabbatarwa mun rubuta su daidai, za mu zo mu danna nan kamar yadda kuke gani. Suna da matuƙar muhimmanci, na ƙara jaddada ma kar ka yi wasa da su. So gashi kana danna nan gurin yanzu yana searching ne, ya baka dama ka sa thumbprint na hannunka. So gashi nan yanzu mun sa thumbprint na hannunmu, zai kawo ka guri kamar yadda ka ga nan gurin ɗin. Wannan shine wallet address naka na Pi Network. Za ka same shi a daidai wannan gurin, to kar ka taɓa ko ina daga nan. Wannan wallet address naka ne, ka dama za ka yi copy ko ka bar ta. Kana gama sai ka zo ka danna nan. So kana danna nan shi kenan zai buɗe maka cikin wallet naka na Pi Network, wato ka yi create na wallet naka. Wallet ne wacce gashi nan yanzu kana gama buɗe ta, gashi nan an baka Pi Network guda 100, amma me guda 100n nan fa ba wai za ka sayar da shi ba ne ko za ka wani abu. Gashi nan ana an ce test. Za ka yi test ne gashi nan wajen ka tura wa abokinka a wallet ɗinsa ko kuma shi ya tura maka. Idan kuka duba ga receipt ga send. So already za ka tura wa abokinka, za ka zo ka danna send ne. In kuma shi zai tura ma, za ka danna receipt, wanda za mu nuna muku duk yadda abubuwan yake yanzu. Kai tsaye yanzu gashi mun danna send. So daga nan zai baka wallet address naka dama kamar yadda aka saba wajen tura coins, za ka zo ka yi pasting ɗinta a nan gurin. Kana pasting ɗin wannan wallet ɗin a nan, za ka saka amount ɗin da kake so ka tura. Misali mu yanzu bari mu sa kamar za mu tura kamar guda 20. So gashi nan sai ka rubuta guda 20 a nan, shine abun da kake so ka tura masa. Nan kuma sun nuna duk turawan da za ka yi za su caje ka 0.01 na Pi Network. Kana tabbatarwa ka sa wallet address ɗin, za ka danna send ɗin nan, shikenan. Kana danna wannan zai tafi wannan shi wancan wanda ka tura ma a wallet ɗinsa. So ta haka ne idan aka fara tura ainihin ɗin wannan, sun baka dama kai test ne, za ka iya ka buɗe ka tura abokinka shi ma ya tura maka. So idan kuma receive za, idan kuma kai kake so a turo ma fa, za ka danna wannan gurin. Yanzu ka danna wannan gurin da kake gani, sai ka zo ka copy wallet address naka a nan. Wannan za ka danna shi sai ka yi copy. Gashi nan sai ka yi copy.
Idan ka yi copy, sai ka tura ma shi wanda za ka tura. In kuma share za ka yi, za ka iya ka danna nan sai ka yi masa share duk yadda kake so. So kana danna wannan copy ɗin ka tura masa, shi kuma zai je tura maka wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani yanzu muka gwada yadda za a yi a tura. To shi ma haka zai ya turo maka wannan coins ɗin. Za ku iya wannan transaction ɗin ne yanzu domin ku gwada ku tabbatar. Suna testing ɗin wallet ne. Coins ne mai matuƙan daraja sosai wanda ana masa hasashen zai fito da manya-manyan kuɗi, kuma a kyauta yanzu za ka same shi. Yanzu ba a sai da shi a kasuwa, ba a komi, sai dai ka yi mining. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. In bidiyon na burge ka, danna mana alamar like domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan ku yi mana share domin 'yan uwa su amfana.